To Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tuqaddimu, kada ku gabata, bayna yaday Allah, gaban Allah, wa rasulihi, da manzonsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shike isar da saƙon Allah. To ai ma'ana kada ku gabatar da wani abu na magana ko na aiki, wato gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama ya yanke hukunci ga al'amarin nan. Misali, kamar wata matsala ta taso a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ku gabatar da wani abu alhali ga manzon Allah bai ce wani abu game da wannan ba. Kada ku gabatar da wani aiki gabanin manzon Allah ya gabatar. In tahiya ce aka yi, kada ku gabata gare shi a wajen tahiya, da dai sauran duk waɗansu abubuwa. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allah, lalle Allah, sami'un, mai ji ne ga maganganunku, alimun, masani ne ga ayyukanku. Asalin wannan aya ta sabka ga wata jayayya da ta auku tsakanin Sayyidina Abubakar da Umar a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da aka wani jama'a sun ka zo, wato abinda ake kira wafdu, kamar a ce wakilan jama'a. To sai a Sayyidina Abubakar na cewa a shugabantar da wani mutum da ake ce ma Al-Aqra ibn Habis. Shi kuma Umar na cewa a'a, a shugabantar da Al-Qa'qa'u ibn Ma'bad. Wannan abu da ya auku tsakaninsu, wannan na so a shugabantar da wani, wannan na so a shugabantar da wani. To sai jayayya ta auku nan. Abubakar na cewa Umar yana son ya saba masa, shi kuma yana cewa Umar yana cewa a'a, ba ina son in saba ma ba. To sai aka saukar da wannan aya, aka ce tunda waɗannan wakilan za su zo a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me hana ku ba al'amari har su iso manzon Allah shi yanke hukunci, ba ku ku zana ku zayyana yadda al'amari zai gudana ba? To shine shi asali ga wannan. To amma malaman tafsiri suna cewa wal ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Ko mina ne in aya ta sauka aka ce ga dalilin ta, to wannan dalili eh akwai shi, amma za a yi la'akari ta game duk wani abu wanda ba wannan ba. Saboda haka wannan aya tana nan tana aiki har zuwa ranar alkiyama. Kada a gabatar da wani abu saɓanin abin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce. Na.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
To ya ayyuhal ladina amanu, wannan shi a karo na biyu ana kiran waɗanda suka yi imani gaba ɗaya. Ya ku waɗanda suka yi imani, la tarfa'u aswatakum, kada ku ɗaga muryoyinku idan kun yi magana, fauqa sautin nabi, sama ga murya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai kada ku yi magana in yadda kuka magana da junanku har muryar ku ta ɗaga sama ga ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wala tajharu lahu bil qawli, kada ku bayyana zance gare shi in kun gana tare da shi. To gana ku ta zama asirce ƙwarai, kada ku bayyana da magana. Ka jahari ba'alikum li ba'alin, kamar yadda sashen kuke bayyanawa ga sashi. A ya zama ƙasa ga haka don girmamawa ga matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin gudun an ta haɓa da amalukum, kada ayyukan ku su ɓaci. Wa antum la tash'urun, alhali ku ba ku sani ba. Ai ma'ana daga murya da bayyana da zance ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda kuke yi ma juna maganganu zai sa ayyukan ku su ɓaci. In ku aiki ya ɓaci, ba magana shiga aljanna. Akwai wani sahabi Da aka ce masa Sabit ibn Qais ibn Shammas. To yana da murya ƙwarai. Da wannan aya ta sauka sai ba zuwa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata riwaya aka ce zauna gida shi na ta kuka. To har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gan shi ba tsawon lokaci, ya bincika me faru ba ni ganin Sabit ibn Qais. To sai wani mutum wanda an makwabci ne ya zo ya ce masa, manzon Allah ya tambayi ka ya bar ganin ka. Ya ce ai, ya ce abin da yasa, ya ce ina aiki na ya ɓaci, kun san ina da murya, in ni magana gaban Annabi muryata tana ke da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ina jin tsoron ni a ɗan wuta da Allah ya ce an taɓa da amalukum. Ya ce to shi yasa ni ba zuwa. Aka je aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce a yana cikin 'yan aljanna. A wata riwaya yasa an ka kira shi, ya ce mai a ba ka fata ka zama abin yabo kuma a kashe ka kana shahidi. Ya ce to na yarda da albishirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ce wanda manzon Allah yana cikin 'yan aljanna, lokacin da aka yi gazautar Yamama, yaƙin Yamama, mutane sun ka watse bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya sa tuwahi masu kama da likafani, ya sa turare, ya gabata yana yaƙi har ya samu shahada. Ya sa wasu sahabbai ke cewa ba mu kasance muna ganin sa lokacin da yana raye ba, ga wani mutum wanda an mai rai yana tahiya amma ɗan aljanna ne, wato suka ambata. To saboda haka kenan wanda muryarsa ta zama ɗabi'arsa haka Allah ya halicce shi, to baya shigowa cikin irin wannan in ya zama ba da zashi. Na'am.
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
To innal ladzina, lalle waɗannan, yaghudduna, da suke sassabtar da asawatahum, muryoyinsu, suna sassabtar da muryarsu inda Rasulillahi, a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ula'ika, waɗancan su ne allazina, waɗannan, imtahana Allah, da Allah ya jarraba ya tsalkake qulubahum, zukatansu, littaqwa, ga tsoron Allah. Ai ma'ana aka bayyana da tsoron Allah su saboda suna sassabtar da muryarsu a wurin zama inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan lahum maghfiratun, suna da gafara, wa ajrun azimun, da lada wadda take babba, wadda take mai girma. Na.
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
Akwai waɗansu ƙauyawa da suka zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu malamai sun ce har wa yau ayarin Al'aƙarau ibn Habis ne da Alƙaƙau ibn Ma'bad. To sai suka zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin a zahin rana, wato lokacin ƙailula. Manzon Allah yana cikin gida, gidajen mata ne, ba san kowane gida yake ba, sai sun rarraba mutane, sun koma bayan gida suna kira, ya Muhammadu ukhruj ilaina, ukhruj ilaina, ina al'adar ƙauyawa da murya mai ƙari, ai ya hito ga su sun taho. To Allah ya ce in wato waɗannan innal ladina, lalle waɗannan, yunadunaka, da ke kiranka, min wara'il hujurat, a bayan gidajen matanka, sun ka rarraba jama'a don ba su san cikin kowane gida yake ba, suna kira. Manzo Allah ya ce aksaruhum mai, Allah ya ce aksaruhum, mai yawan su, la ya'qiluna, ba su da hankali.
Don akwai hankali ba za su yi haka ba. Tun matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin lokacin da sun ka taho, lokacin ƙailula, lokacin da ake ɗan kwantawa a huta, da irin yadda sun ka rarraba kawunansu, ba ma ta ƙofar gidaje ba, ta bayan gidaje, da irin murya mai ƙarfi da sun ka kama kira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna wutarsu da rashin hankalinsu. To Allah ya ce ba su da hankali, wato don ba su san matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su san ladubba ba na abin nan ga shugabanni, da sun san waɗannan abubuwa da ba su aikata abin da sun ka aikata ba. To Allah ya ce walau annahum, da dai su sabaru sun yi haƙuri, hatta ta kharuja ilaihim, haka hito gare su, ai ma'ana su zauna har lokacin duk da ka hito, lakana khairan lahum, da ya zama alhairi gare su, wato shi alhairi gare su a kuma shi an matsayi gare su a wurin Allah. Wallahu ghafurun, Allah mai gafara ne, rahimu mai jin kaina, mai gafara ne ga abin da sun ka aikata in sun ka tuba, mai jin kaina da bai saukar da azaba gare su ga abin da sun ka aikata a matsayi na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan yana nuna mana ladubba, ba a koma bayan gida ko yanzu ka yinka kiran mutum. Sannan kuma in ka san mutum na da lokacin da yaka huta, kada ka zo ka ce a'a dole lokacin nan sai ka yi mai sallama ya hito. Don akwai masu irin wannan, ko shi sun ka zo ga wurin mutum, a'a dole ne a sallama mai ya hito. To ga can cikin Suratul Nur mun karanta cewa wa in qila lakum irji'u farji'u, in an ce muku ku koma ma ka yi sallama an ka ce ba a son ganin ka lokacin, an ka ce ka tahiyarka, kada ka ce a'a dole sai wani ya hito, wai wani iko shi kai, wai na yi mai sallama wai bai hitowa yanzu. To duk irin wannan ba ɗabi'a ce ta ƙwarai ba. In ka san lokutan mutum sai ka yi mura'ati ka kiyaye su, amma kada ka ce a'a dole dole kai sadda ka zo buƙata sannan sai an yi ma. Na.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
To wannan aya a asalinta ta sauka ga wani da aka ce ma Alwalidu ibn Uquba. Wato lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika shi zuwa ga Banil Mustaliq don ya amsu zakka. To akwai ƙiyayya wanda a tsakanin su lokacin jahiliya. To ya kama hanya ya tafi, to sai ji tsoron abinda a tsakanin su na ƙiyayya na lokacin jahiliya wani abu ya faru. To sai ya dawo, sai ce manzon Allah sun hana zakka, ba su ba shi ba. To ana haka ana haka sai ga su shugabannin wannan wuri sun taho da zakat. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ji labarin kun hana zakka, kuna son ku kashe wanda ne aika. In ka ce a su ba su ko gan shi ba. Don da har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya niyya ya haɗa runduna zuwa a yaƙe su. To sai an ka saukar da wannan aya. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wannan shi a kira na uku ga masu imani cikin wannan sura. In ja'akum fasiq, idan fasiki ya zo muku, ai wanda ya hita daga da'a, don duk wanda ya kauce ma hanya bai abin da Allah ce ba ana ce mai fasiki. Duk wanda na saboda ya sauya magana an ka ambace shi da haka, babu shakka yana cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai aka ambaci kalimar fasik, amma aka zo da ita da na kira don ta game kowa da kowa, ba a ce mai alfasik ba, ana nuhi shi a ayyananne ne. To sai aka ce fasik, ai ma'ana ta game kowa da kowa. Idan fasik ya zo muku bena ba'in da labari, to fa ta bayyana, ku nemi bayani, ai ku ƙara tabbatarwa, ku bincika, ba da an kawo ma labari ba kai aiki da shi.
Ka tsaya ka yi bincike haka tabbatar da yaya al'amari yake. Allah ya ce an tusibu, gudun ku sami ƙauman mutane bi jahalatin da jahilci, ku abuka masu ba tare da abin da an ka gaya muku al'amarin nan ba haka yake ba. Fatusbihu, ku kasance alama fa'altum, ga abin da kun ka aikata, nadimina, kuna masu nadama. To daga baya aka ce manzon Allah ya aika Khalid ibn al-Walid zuwa gare su. Khalid ya dawo ce bai ga wani abu gare su ba in ba yin da'a ba wanda a cikakka. Na'am.
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
To Allah ya ce wa alamu, ku sani, anna fikum Rasulallah, manzon Allah yana cikin ku. Saboda haka da ku faɗi wani abu saɓanin abin da a gaskiya, Allah zai ba shi labari da abin da a haƙiƙanin al'amari yadda yake. Law ukun, da manzon Allah shina yin ɗa'a gare ku, fi kasirin min al'amri, ga da yawa na daga cikin al'amurra da kuke ba da labari a kansu saɓani yadda abu yake, da duk abin da kun ka ba shi labari zai je ya aikata ba tare da ya bincika ba. To la'anittum, da zunubi ya same ku, ai ma'ana da kun saba ma Allah, Allah ya kama ku da zunubai. Walakin Allah, sai dai Allah, habbaba ilaikumul iman, Allah ya sanya son, wato ya sanya imani, ai habbaba ilaikumul imana, ya so imani gare ku, wa zayyanahu, ya ƙawata shi, fi qulubikum, a cikin zukatanku, wa karaha ilaikumul kufra, kuma ya ƙi kahirci gare ku, wal fusuqa, da fasici, wal isyana, da saƙo. Fusuq su an manya manyan zunubai, isyana su kuma sun haɗe ku da waɗanda ba su kai kaba'ira ba. Allah maɗaukin sarki ya so imani gare ku, ya ƙawata shi a cikin zukatanku, ya ƙi kafirci da fasici da saƙo gare ku. Waɗannan da Allah maɗaukin sarki ya so imani gare su, ya ƙawata shi a cikin zukata, sannan ya ƙi kafirci da fasici da saƙon Allah gare su, ula'ika, waɗancan, humur rashidun, su ashiryayyu waɗanda sun ka tabbata kan addini. Na.
فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
To wannan so na imani da Allah ya yi ga muminai da kuma ya ƙi kahirci da fasici da saƙo gare su, falalan baiwa ce min Allah, daga Allah. Ai ma'ana ni'ima ce, baiwa ce daga Allah, wa ni'imatan, da ni'ima. Wallahu, Allah, alimun, masani ne gare su, hakimin, mai hikima ne ga ni'imar da ya yi gare su. Na'am.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين.
To asalin wannan aya ta sauka kan wata matsala. A asali, kamar yadda aka sani, akwai ƙabilu guda biyu a cikin garin Madina waɗanda ake ce ma Al'aus da Al-Khazraj. To waɗannan ƙabilu su an manya-manya a cikin garin Madina lokacin isuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Yahudu, akwai kuma Kiristoci kaɗan, amma su Al'ausu da Al-Khazraj Larabawa ne. To kuma manzon Allah ya iso garin Madina ya hijira, Akwai wani mutum da ake ce ma Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Abdullahi dan Ubay dan Salul al-Khazraji, daga cikin Hazaraji yake, kabila Hazaraji. Ibn Ubay, Ubay mahaifinsa, Salul mahaifiyarsa. To amma duk ana kira ne haka, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul al-Khazraji. To ko da manzon Allah ya yi hijira zuwa Madina, a lokacin nan ana son a naɗa shi shi as-sarki a Madina. To isa wa manzon Allah sallallahu alaihi sai ta kauda wannan. To sai ya shiga musulunci amma ba da gaskiya ba. Domin ma har daga bashi ake ce ra'asul munafiki, shi aka yi ga shugaban munafukai. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ta'alluf, jawo hankalin Larabawa zuwa ga musulunci, yana ta mudarati, ai ma'ana sakin huska da kuma yan abubuwa masu yawa ga Abdullahi ibn Ubay, la'alla ko zai dawo mu hanya wadda ta gaskiya. To a lokaci ya yi tsawo, wata rana sai wasu daga cikin sahabbai sun ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda dai ka hau abin hawa ka tafi ka iske Abdullahi ibn Ubay, ma'ana bisa ga mudarati, kyakkyawar hulɗa da manzon Allah ka yi, la'alla ko zai dawo mu hanya. Manzon Allah ya hau jaki. To hanyar da Abdullahi ibn Ubay yake ƙasa ce wanda take kamar ƙasa ta kanwa hakan ga ko mai gishiri-gishiri, jaki na takawa, ƙura na tashi. Har da aka isa wuri ne sai jakin ya yi bauli. Sai Abdullahi ɗan Ubay ya daɗe hancinsa ya ce, tanaha anni, ka nisanta gare mu, ka cutar da ni da warin baulin jakinka da mi da mi. Manzo Allah na tare da Abdullahi ibn Rawaha. Sai Abdullahi ɗan Rawaha ce, wallahi hitsarin jaki ne ya hi turaren ka kamshi. To wannan abu sai kusatar da waɗansu daga cikin ‘yan uwan Abdullahi ibn Ubay, shi kuma waɗansu ka husata ga mai da magana da an kai ma Abdullahi ibn Rawaha. To sai faɗace-faɗace ya auku tsakaninsu, har da bige-bige da ebo tsumajin da bino ana bige-bige. To waɗannan waɗanda ke so abin ga wannan abu ya faru musulmi na. To sai wannan aya ta sabka, Allah maɗaukin sarki ce wa in ɗa'ifatani minal mu'minin, idan ƙungiya biyu daga cikin masu imani iqtatalu suka yi faɗa da juna. Na an ce iqtatalu domin wannan ɓangare ƙungiya jama'a ta mai yawa, wannan ɓangare ƙungiya ce jama'a mai yawa. To shi yasa aka ce iqtatalu, ba a ce iqtatala ba. To aka ce fa asali ku yi sulhi bainahuma, tsakaninsu. To in kun yi sulhi amma guda ta ƙi, ta ci gaba da cewa bata yadda ba, to shine aka ce fa in baga ihdahuma, idan ɗayansu ita su ɗayan ƙungiyar ta ƙetare iyaka alal ukhra ga wata, to wannan wanda ta ƙi yadda da sulhi, to ku yaƙe ta. Fa qatilul lati, ku yaƙi wannan tabgi wadda ke zalunci, hatta tafi a sai ta koma ila amrillahi, zuwa ga al'amarin Allah, ma'ana abin da a gaskiya sulhin da an kai. To in kun yaƙe ta, ta ji zahi lokacin da aka yaƙi, fa in fa'at, in ta dawo tabbas zalunci, to har wayo fa asalihu, ku yi sulhi bainahuma, tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, bil adali, da adalci a gaba ɗai ga al'amuran ku musulmi, wa qasidu, ku yi adalci. Inna Allah, lalle Allah, yuhibbul muqsitin, yana son waɗanda suke masu adalci. Na'am.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
To Allah ya ce innamal mu'minuna, su mu'minai gaba ɗaya, ikhwatin, yan uwa na ga addini. Ai kamar yadda ɗan uwanka na jini, ƙaninka ko wanka ko a ba za ka so ka cuta mai ba, to haka yan uwantaka addini take, kai ta ma hi zama yan uwantaka jini. To shine innamal mu'minuna ikhwa fa asalihu, ku yi sulhi baina akhawaykum, tsakanin yan uwanku idan sun yi jayayya. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, La'allakum turhamun, ko za ku samu rahama. La'alla in aka jingina ta ga Allah abu ne tabbatacce cewa in kun yi haka za ku samu jinƙayen Allah. Na.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
To wannan shi a kira na huɗu a cikin wannan sura na waɗanda sun kai imani gaba ɗaya da cewa ya ayyuhal ladina amanu. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yashar qaumun, kada waɗansu mutane su yi izgili, ai su yi maganganu na rashin jin daɗi da suka da wulaƙantarwa, wato min ƙaumin ga waɗansu. Ai ma'ana a zamanku na masu imani, kada waɗansunku su yi magana ta suka da izgili ga waɗansu, domin a sa mai yiwuwa ne an ya kunu su waɗannan da an kai izgili da su su kasance khairan minhum, sun yi waɗannan da sun ka soke su sun kai masu magana ta izgili. Ai mai yiwuwa wani kana ɗauka ce ba komi ba, amma ya zama a wurin Allah ya hika. To ma'ana kada ka yi magana ta suka da izgili ga wani ɗan uwanka musulmi, mai yiwuwa ya zama shi ya hika a wurin Allah. Asalin wannan aya ta sauka ga waɗansu wakilai na Banu Tamim waɗanda suka yi izgili ga talakawan musulmi irin su Ammar, Suhaib, sun kai masu maganganu waɗanda an rashin jin daɗi. To shine Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, wato kada wata jama'a cikin ku ta yi izgili ga wata jama'a, mai yiwuwa waɗannan da aka yi ma maganganu marasa kyawu su zama su sun kahi a wurin Allah bisa ga waɗanda suka yi masu maganganu marasa kyawu. Wannan ɓangaren maza kenan. Haka kuma wala nisa'un, kada mata daga cikinku su ma su yi izgili da maganganu marasa kyawu min nisa'in ga waɗansu mata. A sa mai yiwuwa ne waɗannan da an ka ɗauka ba komi ba, an ya kunna su kasance khairan min hunna, su suka yi ga waɗannan da sun kai masu izgili. Wala talmizu anfusakum, kada ku aibanta kawunanku, ai kada ku yi maganganu na aibanta mutane, ko ka ambaci mutum da magana wanda ka soke shi, ka aibanta shi, ka nuna rashin zama ne na ƙwarai, alhali ba haka ba. Wala tanabazu, kada ku je juna bil alqabi da laqumba, ai kada ku kira kawunan ku da sunaye waɗanda ya zama mutum bai so. Duk sunan da mutum bai so to kada ka yi mai shi, kada ka ce mawa da kahiri, kada ka ce mawa da fasiki, kada ka ce mai mazinaci, kada ka duk a'a, kada ku yi wannan. To shi amana wala tanabazu bil alqab, aka ce daga cikin waɗannan kada ka kira shi fasik ko ka kira shi kafir ko abin da ya kama da haka. Ai ma'ana dai ka kira mutum da suna wanda ka san yana so, a inda sunan nan shi ma shar'an ba mai kyau na ba ga shari'a, to kai mai abin da ya kasu. Bisa ya munana al'ismu suna, wato abin da ya shahi izgili ko zunɗe ko jefa magana wanda an mara kyau, alfusuq ta fasikanci. Al'ismu ɗin nan alfusuq kamar badalinsa ne, ba'dal imani, bayan imani, ai bayan imani shi akan gaba. To in wani ya zama mai imani na, to ka kira shi da suna wanda yake mai kyau wanda ya kasu, a kada ka hurhura mai suna wanda an mara kyau. To wannan wa man lam yatub, wanda bai tuba ba daga waɗanga abubuwa da aka ambata, bai bar izgili ga 'yan uwa ne muminai ba, bai ba aibanta su ba, bai ba jifa su da maganganu ba marasa kyawu, da yi masu sunaye marasa kyawu. To duk wanda bai tuba ba ga waɗanga abubuwa, fa ulaika, waɗancan, humuz zalimuna, su azzalumai a wurin Allah. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
To Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ijtanibu, ku nisanci, kathiran, da yawa, min dhanni, na zato. Galibi mafi yawa zato yana afkar da mutum a cikin zunubi. To an ce kasiran yana nuna kenan akwai kalilan, ana samun zato wanda a kalilan wanda yake ana zaton abin nan ya zama gaskiya. A harshen Larabci abin da ake ce ma zato, ka kaddarta abu biyu amma ka hirin jayar da ɗaya. Kamar misali kila a ce wane yana cikin gida, to in ka ce ina zaton bai ciki, to ka hirin jayar da bai ciki bisa ga yana ciki. Yana da bambanci da shakka a harshen Larabci. Amma in aka ce wane yana cikin gida ka ce ina shakka, to nan da yana ciki da bai ciki baka rinjayar da ɗaya daga cikinsu ba, duk abu guda ka ɗauka shi a shakka. Amma a babin zannu to guda ya yi ƙarfi. To a nan in aka zo da abu wanda aka magana aka ce ka nisanci abu mai yawa daga zato, ai ma'ana kada ka ƙarfafar da abu ka jingina ga mutum. To shine aka ce ijtanibu, ku nisanci kasiran da yawa min dhanni, na zato, inna ba'ala dhanni, sashen zato, ismun, zunubi na. Kamar wato mutum shi zaton abu mara kyau ga mutane waɗanda an ka san ahlul khairi na, muminai na. Amma waɗanda sun ka bayyanar da kawunan su ga hanyar fasici, kai zato mummuna gare su, wannan su sun ka bayyana al'amari ga kawunan su. Amma dai mutum wanda an na ƙwarai, babu wani abu wanda ya bayyana mara kyau game da shi, ka rinƙa mai mummunan zato, to wannan shi aka nuhi. Amma wanda yake ya bayyanar da kansa ga hanya ta ɓanna, ka tuhumce shi da wani abu, to wannan baka da lahi a babin shari'a. To shine aka ce inna ba'al dhanni ismu. Amma abin da Bahaushe ke cewa azzannu zammu walau kana haka, wannan ba gaskiya na ba. Cewa wai zato zunubi na koda gaskiya na, to babu inda wannan yake. Wala tajassasu, kada ku yi leƙen asiri, kuna biyan al'auran mutane ku gano wani mai laihina ba, an hana wannan. Ko shi sai abin da ya bayyana gare ka, kada ka yi tajassusi, leƙen al'auran mutane ko yaushe, shin wane mi ya kai, ina ya ka tahiya, mi abin da ya ka aikata, to wannan an hana shi. Wala ya tabba ba'dukum ba'ala, kada sashen ku shi giba sashi. Abinda a giba, Bahaushe na ce mata cin naman mutum ko kuma gulma. Abinda ita kamar yadda ya zo aka yi ta'arifinta, aka ce zikiruka a haka bima ya karahu fi gaibati, aka ambaci ɗan uwanka da abin da bai so a lokacin da ba yana. To kuma ita giba inda take, abin na akwai shi gare shi. Don mai tambaya ce manzo Allah, afara aita in kana fi akhi ma aqulu, ba na labari in abin da na faɗa ga ɗan uwana akwai shi da shi. To sai manzon Allah ce in yana da abin nan da ka ambata, faqad tabtahu, kayi gibarsa. Amma idan bai da wannan abu, faqad bahattahu, kayi mai ƙage. Saboda haka ita giba ko shi abu na wanda yake akwai shi ga mutum. Misali kamar mutum wanda an makahu, kamar mutum mai ido ɗaya, kamar mutum wanda an gurmu, kamar mutum wanda gida ne ya yamuce, kila darni na aggarai. Sai a to ana tambaya ina wane, ka ce ah, Shin gurmun nan da manufa aibantawa gare ba manufa, amma in ba a iya ganewa ai sai an ce gurmu wannan ba laifi. Amma kai sai wani mai yan motar nan abin akwala, to ire-iren waɗanda, to wannan shi aka ce ma giba. Amma in wani abu na wanda bai da ka ƙaga mai, to wannan ai shi ƙage ne kai mai. To saboda haka ita giba abin nan akwai ta ga mutum, abu ne wanda yake akwai shi gare shi, amma ka ambace shi da niyyar a aibanta shi. Aisha yarda Allah tabbata a gare ta bisa ga babin kishi ta ce manzon Allah hasbuka min safiya anna wato anna haƙa asira, ta ce ai ya ishe ka ga safiya cewa gajera ta, ai ma'ana matan manzon Allah ce safiya, ita kuma tana son ta nuna babin kishi, ta ce ai gajeren mace ta. Manzon Allah ya ce wallahi ke faɗi kalima da an kaɗa ta cikin ruwan teku da ta garwaya su. To kun ga a nan gajerar ta, amma sai ta so ta soke ta da gajarce. To shi an ma'ana wala ya tabba abukum, kada sashen ku shigi babba alan sashi. To sai Allah ce ayhibbu ahadukum, ɗayan ku yana son an yi akula ya ci lahama akhihi, naman ɗan uwansa mai tabbatace. A kana son a kawo ma naman mutum ga ya mutu, a ce ka yanka nama ne ka ci, ba mai son haka. Allah maɗaukin sarki ce fakar hitumu, kun ka ƙi ku ci naman ɗan uwanku a yanka nama ne ku ci. To tunda kun ka ƙi nama ne wanga nama ne wanga wanda an nama, to ku ƙi gulmatai, don gulman nan tashi tana daidai da a kawo muku nama ne a yanka muku ku ci. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ai ku ji tsoron azaba Allah ga yin giba ta mutane. Inna Allah, lalle Allah tawwabu mai yawan karɓar tuba ne. In kun ka tuba ga giba to Allah yana karɓar tubar ku. Rahimun ko mai jin ƙaina da bai saukar da azaba ba gare ku lokacin da ya zama kuna yin giba ɗin, Allah bai gaggauta kama ku da laifukan ku ba. Na'am.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
To sai aka yi kira ga mutane gaba ɗaya bayan kira ga muminai da sauransu. To sai aka yi kira ga mutane gaba ɗaya a faɗi dalilin yasa Allah maɗaukin sarki ya halicce mu baƙaƙe da farare da ƙabilu daban-daban. Mi a hikima ga wannan? Allah ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna khalaqnakum, lalle mu mun halicce ku min zakarin, daga namiji wa unsa da mace, shine Annabi Adamu da Hawwa. Duk wani mutum tushensa daga waɗannan, sawa'an balarabe kake ko ba ajami kake, nan gare mu ba hilla ce kake ko ba haushi ba turanki kake, kowa duk dai tushe yana koma ga Adamu da Hawwa, can a tushe. Allah ya ce ja'alnakum, mun sanya ku shu'uban dangogi wa qaba'ila da ƙabilu. Duk abin da a hikima ga yin haka, wato lita'arafu, don ku san juna, wane a san shi, wane dan wane na daga ƙabila kaza, wane dan wane na daga ƙabila kaza, wane dan wane na daga ƙabila kaza. Wannan shi a hikima, ba don ku yi alfahari ba da ɗaukakan nasaba cewa ni daga gida kaza nake ko daga ƙabila kaza nake. Wannan ba da shi ake alfahari ba. Me ake alfahari da shi? Babban al'amari wanda an daraja a wurin Allah, inna akramakum, mahi girman ku inda Allah a wurin Allah atqakum, shine mahi tsoron Allah ku. Ha to dan misali mu ɗauka kana bahilla ce ko kana baturanke baka ji tsoron Allah ba, to ai ibo wanda ji tsoron Allah ya hika. Babu ruwan Allah da abin ga, don ga abin da ya sa ya ku nasaba da abin ga. To shine ma'anar inna akramakum, mahi girman ku inda Allah a wurin Allah atqakum, wanda yi tsoron Allah shi abbabba. Inna Allah, lalle Allah alimun masani ne gare ku, khabirun kuma masani ne ga abin da kun ka ɓoye. Saboda haka babban al'amari a wurin Allah shine tsoron Allah. Kuma koyaushe Ka yi ƙoƙari ya zama kai a san mi an matsayinka ta hanyar tsoron Allah da abin da za ka kawo ma kanka girma, ba wai girman gidanku ba ko yaushe. Kamar yadda wani ke cewa, innal fata man yaqulu ha ana za laysa fata man yaqulu kana abi. Wanda an mutum shine wanda ka cewa gani, ba wanda ka cewa uwayenmu sun kai kaza ba, ai uwayenmu sun yi kaza, ai uwayenmu sun yi kaza, to kai ni kai. To saboda haka babban al'amari abin da za ka san ma kanka daraja da girma shine babban al'amari. Na'am.
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم.
Akwai waɗansu mutane ƙabilar Banu Asad, to suka zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallama, su musulmi na. To amma sai sun ka riƙa ce manzon Allah, ga mu mun taho ma da nauye-nauyenmu da iyalanmu, saboda haka ba mu sadaka, ba mu yaƙe ka ba kamar yadda waɗansu ka yaƙe ka, da dai maganganu kashi-kashi, suna ta manni kamar nau'i na kalimar gori ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mutanen ƙauye na, to sai Allah ya ce qalatil a'rab, wato ƙauyawa sun ce su a wannan ƙungiya daga Banu Asad, asali gare su wannan aya ta sauka. Sun ka ce amanna, mun yi imani. To imani abu ne na zuciya, kamar yadda kuda ga hadisi wanda a cikin Arba'una Nawawiyya, inda mala'ika Jibril ya tawo tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mi an musulunci. Manzo Allah ya ce mai an tashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima salata wa tu'ti zakata wa tasuma ramadana wa tahujjal bait. Manzo Allah ya ce mai abin da an musulunci, ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ka tsaye da sallah, ka yi azumin Ramadan, sannan ka yi hajji. Waɗannan su arkanul islamin hamsa, su an na zahiri. To amma sai sake mai tambaya mi a imani, sai ce an tumina billahi, har zuwa ƙarshe ya ce an tumina billahi wa rasulihi wa kutubihi wa mala'ikatihi wal yawmil akhir wa tumina bil qadari khairihi wa sharrihi. Rukunan imani guda shidda: kai imani da Allah da manzanninsa da mala'ikunsa da littafansa da ranar alkiyama, sannan kai imani da kaddara ta ƙwarai da wanda ba ta ƙwarai ba. To kun ga shi imani ga zuciya yake gaskatawa, amma musulunci abu ne wanda an na zahiri. To amma kowane su ɗayan su bai cika sai da guda. To saboda haka waɗannan mutanen musulmi na, amma har wa imanin bai kahu sosai sosai cikin zukatansu ba. To shine da sun ce sun yi imani sun gaskata. Qalatil a'rab, ƙauyawa sun ce amanna, mun gaskata. Allah ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kulka ce masu lam tu'minu, ba ku yi imani ba, ai ma'ana ba ku gaskata ba har zuwa yanzu. Walakin qulu, ku ce asalamna, mun miƙa wuya, ai ma'ana mun musulunta. Walamma yadkhulul imanu, har zuwa yanzu imani bai shiga ba fi qulubikum, a cikin zukatanku, amma ana sauraren shiga tai, tunda su musulmi na, ana sauraren imani ya zama ya kammala a cikin zukatansu, amma zuwa yanzu bai kammala, bai shiga ba. Wa in tuɗi wallahi, in ku yi ma Allah da'a wa rasulahu da manzansa, ga abubuwan da manzon Allah ya ambata kun kai, la yalitkum, bai tauye muku, Allah bai tauye muku min a'malikum, ga ayyukan ku ne ba ku sakamako da shay'an wani abu. Inna Allah, lalle Allah gafuru mai gafara ne ga masu imani idan sun tuba, rahimu mai jin kai na gare su. Na'am.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك الصادقون.
To aka yi hasara, aka takaita, aka ce innamal mu'minuna, waɗanda an masu imani, waɗanda sun kai gaskiya a cikin imaninsu, ga su su ne alladina amanu billahi, waɗannan da suka gaskata suka yi imani da Allah wa rasulihi da manzansa, sun lam yartabu, sannan ba su yi shakka ba ga imani, sannan wa jahadu, suka yi jihadi, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da rayukansu, fi sabilillahi, akan hanyar Allah. Jihadin nan nasu shi ya bayyanar da imaninsu na gaskiya. To waɗannan da a haka, ulaika, waɗancan kuma sadiquna, su an masu gaskiya ga imaninsu, banda waɗanda sun ce sun yi imani amma ba a tarar da wani abu gare su ba in ba bi ƙauya ba.
قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
To kulka ce masu a tu'allimuna Allah, shin ku ka sanar da Allah bidinikum, da addinin ku, alhali wallahu ya'lamu, Allah ya san ma fi samawati, abin da a cikin sammai, wa ma fil ardi, abin da a cikin ƙasa. To wanda ya san abin da a cikin sama da ƙasa, abin da a cikin zukatanku na imani na buwayarsa. Wallahu bi kulli shay'in alim, gaba ɗaya Allah masani ne ga dukkan komai. Na'am.
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
To Allah ya ce yamunnuna alaika, suna gori gare ka, an asalamu, cewa sun musulunta ba tare da kaya yaƙe su ba, saɓanin waɗanda sun ka musulunta bayan an yaƙe su. Allah ya ce ma annabi kulka ce masu la tamunnu alayya islamakum, kada ku yi gorin musuluncin ku gare ni. Bala a'a, Allahu Allah ya munnu alaikum, Allah shi ke gori akan ku, Allah shi adda baiwa akan ku na ya shiryar da ku akan musulunci, shi ya kamata ya ce ga abin da ya yi maku. An hada ku lil imani, Allah ya shirya da ku ga imani. In kuntum sadiqina, in gaskiya kuka yi ga cewa ku kun yi imani, to ku bi abin da Allah ya ce.
إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. صدق الله العظيم.
To inna Allah, lalle Allah ya alamu, Allah ya san gaibar samawati, abin da a ɓoye cikin sammai, wal arli, kuma ya san abin da a ɓoye cikin ƙasa. Wallahu basirun, Allah mai gani ne bima ya amaluna ko bima ta amaluna, ga abin da suke aikata ko abin da kuke aikata, babu abin da a ɓoye ga Allah.
Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai tambaya yana so ya san hukuncin karatun Alkur'ani daga kwance, misali mutum ya amfani da handset daga kwance yana karatun Alkur'ani.
To alƙur'ani duk yadda aka karanta shi mutum zai samu falalarsa ko a tsaye ko a zaune ko a kwance. Illa malamai sun ce baya daga cikin ladabi, babin ladabi, ba wai an ce haram ba. Karatun alƙur'ani daga kwance musamman ko da handisa ko da alƙur'ani shi mushaf ɗin, akwai buƙatar mutum kamar ya tashi ko ya fuskanci alƙibla da ma zama irin yadda ya kamata dai, wanda za a ɗaukar wani wato ya yi ta'adduban ladabi, amma ba wai ya haramta ba don ya karanta alƙur'ani da kwanci. Al'imamu Nawawi duk ya yi waɗannan bayanai a cikin littafin sana al'askar, amma ta'adduban don babin ladabi to ba a son haka nan.
Wannan kuma ya ce mace ce ta haihu sai jini na yi mata wasa ya zo ya ɗauke, amma cikin hakan ta yi kwana 60 wanda duk jini yana zo mata, sai ta fara sallah da azumi, kuma daga baya sai ya sake zo mata. Ya ce shin malam za ta ci gaba da azuminta da sallah koko ya hukuncin yake?
To shi jini na haihuwa a masaba ta Malik bai wuce kwana 60. Idan misali ko da ya in ya ɗauke kamin a cika kwana 60, Ta yi wanka ta ci gaba da ibada, to sai wani ya dawo. To za a diba a ga in akwai kwana 15 tsakani, ma'ana ko da bata cika kwana 60 ba sai ya ɗauke ta yi wanka, to daga baya sai ya dawo. To za a diba in tsakanin wancan da ya ɗauke da wanda ya dawo an samu kwana 15, to wannan wanda ya dawo daga baya haila ne. In bai kai kwana 15 ba, kwana 14 na abin da a ƙasa, to jinin biki na ya dawo. To amma in ta riga ta cika kwana 60 har ta yi wanka, wani jini ya dawo, to ya tabbata haila ce ta dawo.
Na'am. Wannan kuma ya ce malam da Allah yana so a yi wa mahaifinsu nasiha kan abin da yake aikata musu. Ya ce mahaifinsu baya ɗaukar nauyinsu da abincinsu da larurarsu na makaranta da suturarsu. Ya ce ba masu ba har da uwayensu. Ya ce idan kuma iyayensu mata suka samu wani abu sai ya ce su bashi, idan ba su bashi ba sai ya ta zagin su.
To shi uba akwai haƙoƙin 'ya'ya a kai ne, tun daga yi masu suna mai kyau in an haife su, da ciyar da su, da shayar da su, da dukkan abin da shahi lahiyarsu, da sa su makaranta. Ga irin wannan zamani namu sa makaranta addini da kuma ta zamani don su tashi mutane na ƙwarai a cikin al'umma. Amma sadda duk uba ya yi wannan har yaro ya kai ya balaga, to in ya balaga to nauyi na uba ya ɗauke a kansa, in dai ba wata rashin lahiya a garai ba ta tamowa ko wata rashin lahiya wanda ya kasa yin aiki. Amma wancan marhala matakin nan na farko har a balaga, to duk nauyin uba na. Abin da shahi ciyarwa, shayarwa da karantarwa da sa su makaranta da suturarsu da duk nauyinsu, to wajibi na uba ya yi wannan. To amma in aka kai balaga ba wata rashin lahiya ga yaro, ba wata cuta, ba wani duk abu, to nan uba abin da zai yi ta ɗawa'i na, ai ma'ana bisa ga babin nafila ne. To amma in aka wancan matakin in ya zama shine uba ya zama ba ya yi, to mai lahina a wurin Allah. Sannan kuma za a tambaye shi ranar alkiyama akan haƙoƙin waɗannan 'ya'ya nashi. Su kuma cewa in sun samu kuɗi uwaye a ba su, to wannan can tsakani ne da mata ne, in sun ba shi wannan wani abu na ba abin gaba na haƙƙin 'ya'ya ba, su 'ya'ya nasu haƙƙi daban, mata kuma nasu haƙƙi daban.
To zagin da yake fa ce ba su da amfani.
To ai ƙila shi wata rana an ce an zo ma Sayyidina Umar ga wani wanda ya ce ɗani ya ƙi mai biyayya. To sai ya tambayi ɗan mi faru, ya ce ka ji irin sunan da ya yi min, ka ji bai yi min kaza, ka yi bai min. Sai ce kai ya akko, ai ma'ana ka ƙi ɗa'a, ka ƙi biyayya ga ɗanka, shi yasa ya zama ba mai biyayya ba. To mai yiwuwa ya zama zagin da ya kai musu cewa lalatattu na ko ba na ƙwarai suke ba, shi ad dalilin haka. Saboda haka ba su da laifi a wurin Allah, abin nan gare yaka komawa. Don da ya kyautata tarbiyyar su da shi ko bai samu haka ba gare su. Saboda haka galibi ana samun iyaye kana da ɗa baka ba shi ci ba, baka ba shi sha ba, baka san inda yaka kwana ba. To kuma ka ce shi ma ɗa a tani don kawai ka haifai. Saboda haka wajibi na mutane su farka. Akwai waɗanda ka ɗauka yaro an haife shi kawai an sake shi ga uwa duniya, baka san ci ne ba, baka san sha ne ba, baka san inda yaka kwana ba. To shikenan haka suka ce da'a da Allah ya ce ai kuma tana nan ga kai, baka yi ma Allah da'a ba ga kula da shi, to sannan shi ko ayi ma da'a. Wajibi na musan da wannan.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah.